Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta AMU Special Tech. So 'yan uwa, kamar da kuka sani cewa wannan channel ta mai albarka a kullum tana kawo muku hanyoyin samun kuɗi ne a online. So don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, a yau ma ga mu ɗauke da sabon application, ko in ce platform. So ɗan uwa, a wannan platform ɗin gaskiya ana samun kuɗaɗe sosai a cikinta. So don haka kada ka yi wasa da wannan platform ɗin. Idan an ce platform ya fito, a ka bar shi ya yi sati ɗaya, sati 2, ka je ka yi rejista, so gaskiya ba za ka samu abin da ake samu sosai ba. So don haka kawai kai tsaye idan ka ga bidiyon, so maza maza ka yi rejista don ka samu rabonka a ciki. So dan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, kawai kai tsaye ku biyo ni mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, dan uwa, kada ka manta, idan baka yi mana subscribe ba, ka daure ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo, YouTube za su sanar da kai.
Assalamu alaikum yan uwa. So kamar yadda muka yi bayani cewa a yau mun zo muku da wani sabon platform wanda ake samun kuɗaɗe a cikinta. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu, domin link ɗinmu yana cikin WhatsApp ɗinmu. Mu shiga mu nuna muku yadda ake rajista, sannan mu nuna muku yadda ake samun kuɗaɗe a cikin wannan platform ɗin. So kai zan ajiye maka link ɗinka a ƙasan description, domin kai ma ka je ka yi rajista ka samu irin wannan kuɗaɗen da ake samu a cikin wannan platform ɗin. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Ok, so kamar yadda kuke gani, mun shiga cikin WhatsApp ɗinmu, domin link ɗinmu yana cikin WhatsApp. Kamar yadda kuke gani, gashi mun shiga kamar haka. Ok, so bayan ka shiga sai ka ɗan tsaya. Ok, idan ka san Smart Energy, to wannan platform ɗin shi ma kamar Smart Energy yake. Kana yin register za a baka welcome bonus ₦700. So idan sun baka wannan ₦700, sannan kuma a koda yaushe kullum idan kai login za a baka naira goma goma, kamar yadda wannan platform na Energy suke bayarwa. So don haka yanzu wannan platform ɗin sabo ne, don haka tun wuri ka yi rajista kawai ka samu abin da ake samu a ciki, ka samu alkhairan da ake samu a cikin platform ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani, bari mu nuna muku yadda ake rajista. Dan uwa, idan ka danna kan link ɗin, in ya kawo maka wannan fuskar, kada ka kalla kamar ka yi rajista. A no, ba rajista kai ba. Hakan yana nuna kawai ya nuna maka fuskan platform ɗin ne, amma ba rajistan kai ba. Ok, so kamar yadda kuke gani, so za ka zo ka danna inda aka ce profile kamar haka, gashi a gefen nan kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ok, so sai ka danna a kai kamar haka. Ok, so bayan ka danna, za ka zo ka danna inda aka rubuta register kamar nan wajen, kamar yadda kuke gani, gashi, sai ka danna kan register kamar haka. Ok, so bayan ka danna zai nuna maka nan wajen kamar yadda kuke gani. Kun ga dama na ci kamar Smart Energy, kowa ya san Smart Energy, idan ana registan shi haka yake fuskarsa. So gaskiya wannan yana da sauƙin yin register kamar yadda kuke gani. Ok, nan wajen za ka sa phone number ka nan wajen. So kamar yadda kuke gani, bara mu sa. Ok, idan za ka sa phone number, kada ka sa 0 na farko, ka fara da 7 idan 070 ne, idan 90 ne ka fara da 09. Kamar yadda kuke gani, mu za mu fara da 080 misali. Ok, so sai ka fara 08 kamar yadda kuke gani. Ok, wannan sai nan wajen kuma za ka sa password ɗinka a nan wajen kamar yadda kuke gani. Ok, idan za ka sa password ɗinka, sai ka sa wani password ɗin da ba za ka taɓa mantawa ba. Ka gane ba? Za ka sa password ɗinka a nan wajen. Ka sa abin da ba za ka manta ba. Nan wajen kuma password ɗin za ka maimaita abin da ka sa a nan kenan, shi za ka maimaita. Ok, nan wajen kuma enter captcha, kamar yadda kuke gani a gefen nan ga wani ɗan rubutu nan 466, gashi G nan, to shi za ka sa duk abin da ya nuna maka, ba lallai ne ya nuna maka wannan ba. Kai ma idan za ka yi wata kalar zai nuna maka. Ok, sai ka sa a nan gurin. Bayan ka sa a nan gurin, sai ka ɗan ja ka yi scrolling down kamar yadda kuke gani, ga inda aka rubuta register, sai ka danna kan register kai tsaye, insha Allah zai nuna maka, domin mun yi register a cikin wannan platform ɗin. Don haka za mu yi login yanzu mu nuna muku yadda ake samun kuɗaɗe a cikin wannan platform ɗin.
Kamar yadda kuke gani. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi za mu yi login yanzu mu nuna muku yadda ake yin samun kuɗaɗe a cikin. Ok, sai mu sa password ɗinmu kamar haka. Ok, so bayan mun sa, sai ga inda aka rubuta login a ƙasan nan kamar yadda kuke gani, sai mu danna nan kamar haka. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi yanzu mun shiga cikin platform ɗin. Kamar yadda kuke gani, a nan muna da ₦700 da ₦10 kamar yadda kuke gani, my balance. Kun ga kenan na yi rijista sun bani 700, sannan sun bani ₦10 na login kamar yadda kuke gani gashi. Ok, idan za ka fidda kuɗinka, ok, idan za ka siya mashina kamar misali, za ka ɗan yi haka, sai ka zo ka shiga inda aka rubuta home kamar haka. Ok, sorry. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga abubuwan da za ka yi. Zan nuna muku. Ok, so idan ka sa ₦3,000, a koda yaushe za ka dinga samun 7% kullum har zuwa kwana 50 kamar yadda kuke gani. 7% za ka ringa samu fa har kwana 50, 3,000 ka sa. So kaga wannan ana samu sosai kenan. So idan ka ɗan yi ƙasa kuma nan, kamar yadda kuke gani, idan ka sa ₦10,000 za ka ringa samun 7.5, kuma shi ma kwana 50 za ka yi kana ringa samun wannan. Ok, sai ka ɗan yi ƙasa kuma again. To nan wajen kuma idan ka sa 30,000, 8% za ka ringa samu a daily har kwana 50. So ka ɗan yi ƙasa again, nan wajen idan ka sa ₦50,000 za ka ringa samun 8.5% a koda yaushe har zuwa kwana 50. Ok, so idan ka ɗan yi ƙasa again, so ga su nan dai abubuwa da yawa dai, duk wanda kake so dai za ka yi a nan wajen. Gaskiya wannan platform ɗin ana samun kuɗaɗe sosai domin ka yi rajista ka samu. Dan platform ɗin sabon fita ne, don haka kai tsaye ka shiga ka sa kuɗinka ka samu abin da za ka samu a ciki tun da wuri. Ok, so idan za ka fidda kuɗinka, idan ka ɗan yi haka. Ok, so kamar yadda kuke gani nan wajen. Ok, so kamar yadda kuke gani. Ok, so kamar yadda kuke gani, idan kana so ka sauke application nasu, kai tsaye za ka danna nan wajen, kaga inda aka rubuta download app, sai ka danna kan download app ɗin nan, kai tsaye zai sauke maka wannan application ɗin ba tare da wai sai ka shiga wani link ba. Kaga kana sauke app ɗin, kaga zai fi maka ya daɗi. So amma ka sani cewa duk abin da za ka saka, ka saka abin da ko da ka rasa shi ba za ta taɓa damun ka ba. Ok, ni an risk, ka gane ba? Ok, nan wurin kuma da inda aka rubuta buying card, kaga bank card. To wannan shi kuma za ka shiga ne ka sa kamar yadda kuke gani. Bara mu shiga mu nuna muku, sai ka shiga kamar haka. So kana shiga, kaga nan wurin za ka sa katinka a nan wajen. A wannan ba katinka ba, nan wajen za ka sa account number ka a nan. Kun gani? Account number za ka sa a nan wajen. Ok, nan wajen kuma sunan da ake amfani da shi a cikin account number kenan. Nan wajen kuma za ka zaɓi sunan bankuna, kaga sunan bankin ka wanda kake using kenan, a nan wajen za ka nema. Ok, so bayan ka nema, kamar yadda kuke gani, misali a ce First Bank. So kamar yadda kuke gani, kun ga First Bank, sai ka sa account number ka a nan wajen. Bayan ka sa account number ka, ga nan kuma za ka sa password ɗinka wanda ka yi login ɗin wannan platform ɗin kamar yadda kuke gani, wanda ka yi register kenan. So kamar yadda kuke gani, nan wajen shine inda za ka yi withdraw kenan. Nan ka zo ka sa account number ka da komai. Nan kuma ka ga inda aka rubuta withdraw. So shi za ka shiga ka cire kuɗinka, kuma kai tsaye kuɗinka zai shigo cikin account ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin wasu sakanni kawai zai shiga kuɗinka. Ok, so nan wajen kuma amount record, abin da ka samu a cikin wannan platform ɗin kenan zai nuna maka a nan wajen duka. Kamar yadda kuke gani, bara mu shiga kamar haka. Ok, so kamar yadda kuke gani, kun ga mun samu wannan 700 Kun gani a ƙasa nan kuma mun samu ₦10. To totalin duka gashi 700 da ₦10 kenan. Ok. Nan kuma recharge record, kuɗin da ka saka a ciki kenan zai nuna maka kamar yadda kuke gani. Yanzu ba mu saka komai ba tukunna. Kun gani ba? Ok, kun gani? Yanzu ba mu saka komai ba, shi yasa ya nuna mana empty. Inda mun saka kuɗi zai nuna mana a nan wajen record ɗin. Ok. So nan shine inda za ka yi withdraw ba, sai ka shiga kamar haka. Kana shiga sai ka sa amount ɗin da za ka cire. Ka ga minimum withdraw ɗin shi ₦1,000 ne. Kamar misalin kana da 1,000 a ciki, sai ka sa 1,000 kamar haka. Kana sakawa, ka ga ka je ka saka account number ka da komai a can gurin. So sai ka danna submit kamar haka. So kun ga ya ce need bin your account number da kaza, ka ga ya kawo ni gurin. To domin ban saka ba ne yanzu shi ya saka. Ok, so shi duk abin da baka gane ba ɗan uwa, ga number ta a saman screen, ka yi min magana ta WhatsApp, insha Allahu zan nuna maka komai da komai a cikin wannan platform ɗin. Mun gode, mun gode sosai sosai sosai, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.